Shi ke nan ba a zauna lafiya ba, amma ban da jami'in ba za a yi haka ba.
وقال القاضي أبو محمد بن نصر مجيبا.
Abu Muhammad bin Nasir ya faɗa mujiban, mai amsawa.
Na'am. عن هذا الحديث.
Wannan hadisi.
ببعض ما تقدم.
Sashin abin da muka gabata.
ثم قال: ولن يذكر في الحديث هل كان هذا يهودي من أهل العهد والذمة.
Ya ce: Shin wannan bai hazal Yahudi, wannan bai Yahudi da ya yi wannan magana cewa manzo Allah ne ya yi?
نعم.
Wato wannan ba rabo da aka yi don Allah ba ne, ba a nufi Allah da wannan rabon ba.
من أهل العهد والذمة.
Shi wannan alƙawarin ya ba Yahuda yana cikin kafirin amana ne koko a harbi?
Na'am.
Da ba abu ne kawai. Daga harbi sai ba su bi. Wato kafirin amana shi ne addinin musulunci da ya ci gaba da addininsa, amma ba zai yaƙi musulunci ba, kuma ba zai taimaka wajen yaƙi musulunci ba. Shi ne kafirin amana. Harbi ko sai a bar shi ci gaba da kiristancinsa ko yahudancinsa, amma shi harbi abokin yaƙi, to shi ko da yaƙi bai zo ba, an san kirkicin ana iya yaƙi da juna. To haƙƙoƙin kafirin amana daban da haƙƙin kafirin su. Kaga in ka duba, sai Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'a wa man qatala mu'minan khata'a fa tahriru raqabatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu wa in kana min qawmin aduwwun lakum wa huwa mu'min fa tahriru raqaba wa in kana min qawmin bainakum wa bainahum mithaqun fa diyatun musallamatun wa tahriru raqaba. Sai hukunci ya zama iri biyu. In an kashe musulmi da kuskure, za a ba da diya, za a yi azumi, sai an yafe wa musulmi. In ya zama kafiri da musulmi ya kashe, kafirin kuma harbi ne, ba zai ba da diya ba, zai da azumi, ba za a kashe shi ba. Amma in kafirin da ake da alƙawarin shi ne, shi ne zubi wanda yake akwai amana tsakanin shi da addinin musulunci, to iri ɗaya ne da an kashe musulmi. Haka kafirin ba iri ɗaya ba ne. Wanda ana ce mashi zumi, wanda kuma ana ce mashi harbi, wanda abokin yaƙi ne, tun taso yaƙi za a yi zaɓen juna, a busa cocin su, wasu samu sa a busa masallacin musulmi, duk irin abin da muke da don zaman gaban ba amana. Amma ya kamata da a ce mu irin zaman mu na wannan rayuwa akwai amana, don muna caɗe da juna. Shine kada mu taɓa juna, kada mu ci juna. In mun ce za mu yi haka, muna sayayya da juna, wani lokaci auratayya na shiga, wani lokaci kasuwanci babu iyaka. Eh, ba wani ya wani ko wani kirista da ke mu'amala zai ce ba zai musulmi ba, haka musulmi ba zai ce bai mu'amala. To saboda haka mu ra mu sai zama na amana. Sai zama shi wannan ba ya hude ma da ya yi maganar nan, ya ce wa Allah kai adal, wato wannan rabon ba na Allah ba ne, wai shi yana da amana kan shi, kaga sai ya faɗa ci auda ko abokin yaƙi ne.
نعم، ولا يترك موجب الأدلة لأمر المحتمل.
Ba a bari wato abubuwan da za a kafa hujja da su dangane da abin da yake ɗaukar fuska guda biyu.
والأولى في ذلك كله.
Abin da ya fi kyau a cikin wannan magana.
نعم، والأظهر من هذه الوجوه مقصود الاستئلاف.
Ko ba dai bai kare saboda ana da kashi ko to annabi ya yi ne don ya jawo hankalinsa.
نعم، والمداراة على الدين.
Da kuma gudanarci da wato da yawa mutanen da kyakkyawan mu'amala ya shigar da su a addinin musulunci. Wasu takobin bai ba su tsoro ba, kisa, wasu mu'jizar bai ba su tsoro ba, duk babu. Amma kyakkyawan mu'amala ta sa sun shiga musulunci. Misali, Usman ibn Talha al-Jarhadi, wanda ke gina mabuɗin Ka'aba. Da manzo Allah ya ci yaƙi, aka zo aka shigo Makka, aka ce kawo mabuɗi, manzo Allah zai shiga Ka'aba da sallah. Ya ce ba za a bayar ba. Da aka dame shi sai ɗaf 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 sai ya haye saman Ka'aba. Sai da Aliyu ya hau saman Ka'aba ya sami shi, ya murɗe shi, ya ƙwace mabuɗi ya sauko ya gudu, manzo Allah shi bai sallah. Manzo Allah na cikin sallah sai Allah ya saukar da aya, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Shi ke da manzo Allah ya gama sallah sai ya ce wa sai da me yasa ka rubuta shi? Ya ce ya Rasulullah, ya hannu kuɗi. So Allah ya ce kai me yasa baka ba? Ce ai ba sa annabi ne, ina annabi ne zan ba ku kuɗi. Sai ce to ga mu da annabi ya ce a dawo maka ita. A dawo da shi ce Allah ya saukar da aya kanka, ya ce a bayyana kuɗin a hannunka. Shi ke da take a wurin musulunta. Haka kyakkyawan mu'amala ta sa ya musulunta. Kuma ba ku san yau ba, abin da ne malamai suka gaya mana shekara 600 baya, har yau mabudin na hannun su ya ci. Wannan da ka da ya mutu sai aka ba.